Sannan abu na biyu, wannan ina fuskantar da sako ne zuwa ga ku matasa 'yan uwana. Ku kiyayi ruɗu da hayaniya. Ku sani addini ba shi koyar da ruɗu da hayaniya ba. Mu tsarinmu da tafarkinmu tafarki ne na karantarwa da ilimi. Tafarki ne na karantarwa da ilimi. Ku ba wa ilimin nan fifiko da mahimmanci. Galibinku ruɗu ne ya fi ɗaukar hankalinku. Ruɗu ne da hayaniya ya fi ɗaukar muku hankali fiye da komai, ba abubuwa na ilimi ba. Wannan tafarkin namu tafarki ne na yaɗa da'awa, tafarki ne na yaɗa al'ilmu shar'iyyu sahih bil hikima wal mau'izatil hasana. Wannan shine tafarkin mu. Kuma wannan in dai kai dan wannan tafarkin ne, shi ya kamata ka mai da hankali wajen yaɗa shi. In sharing kake a pejinka, kamata ya ga abubuwa na karatu, qala Allahu, qala Rasulullahi, qala sahabatu, a ga wannan shine ka fi mai da hankali wajen yaɗa shi. Amma yanzu da yawan aka bi pages ɗinku, karatuttuka irin wannan, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wanda za su gyara wa mutum alaƙarsa da Allah, su gyara mai alaƙarsa da manzan Allah, su gyara mai alaƙarsa da ‘yan uwansa, su gyara mai alaƙarsa da maƙwabtansa, sai kaga galibi ba wannan kuka fi ba wa muhimmanci ba. Abu na raddi, na zagi, na tada zaune tsaye, na neman tsokana, sai kaga yau matasa shine zaka ga yake ta trending, shi za su yi ta tutturawa suna sharing ɗinsa. Mutum ya shiga rigimar da shi ma in aka zo aka titsiye shi bai san komai a kanta ba. Yanzu rigimar nan da aka yi ta yi kwanakin nan kaza kaza akan tauhidi, yanzu nawa ne a cikin matasan suka san tauhidi ma tukunna? Nawa ne suka zauna a gaban malamai aka fahimtar da su tauhidi? Amma me wannan wanda bai san komai akan tauhidi ba, inda za a zo a titsiye shi, ko ta'arifin tauhidin ba zai iya ba. Shine kuma zaka ji shi a gabo zai kare tauhidi. Zaka kare abin da baka san shi ba kenan? To kamata a ce a wajen karatu muka bi kaimi. Yanzu ba an ce mun buga form na ai program na tauhidi ba? Shi wannan shine tafarkin mu. Wannan program din na da'awa ne, ba komai ba. Ga nan Malam Hassan hannunsa form din yake, nawa aka saya? Buƙatar karatun tauhidin ne babu? Nawa ne suka karanta tauhidin? Kamata a ce an wawashe shi, ana nema ma mu ce an rufe sai wani lokaci. To inda karatu yake ba nan muka bi ƙarfi ba. Kuma yanzu aka zo aka ce za a yi zube ban ƙwarya ta, su wane ne suka san tauhidin a cikin mu? Amma kuma mu da muke wannan tsiyar, mu da muke wannan sakacin, mu da karatun nan bai dame mu ba, kuma ba mu san abin ba, kuma ba mu da himmar mu sani, sai ga kuma mu ne a gaba idan wata rigima ta faru wajen yayata abin da zuzuta shi. Kun ga wannan rudin, na rantse da Allah babu inda zai kai mu. Tafarkin mu ba rudu ba ne, tafarkin mu karatu ne da karantarwa, kira zuwa ga hanyar Allah bil hikmati wal mau'izatil hasan. Duk wanda ba akan wannan yake ba, mun barranta daga gare shi, shi ma ibarranta daga gare mu. Ba abokin tafiyar mu ba ne. Mu abokin tafiyar mu shine wanda ya sa wannan a gaba. Mu abin da muke buƙata, mutane su gane addini, su fahimci addini. Wanda yake nesa mu matso da shi kusa. Mu wannan shine tafarkin mu. To amma yau galibi rudin nan shi ya fi ɗaukar hankalin mutane. Wanda ni wannan yana cikin abin da ke cin mun tuwo a ƙwarya. So dama idan na ga wani ya cika zakewa, nakan shiga fejin sa in ga meye a fejin nasa. Yanzu wani tun da muka fara tafsiri na yaka samu gashi muna tare da shi bai taɓa sharing ba. Amma yau da zan yi wani raddi, na yi wani abu wanda kila ma taɓargaza na yi, kamata a roƙa min Allah ya yafe mu, shi zai fara ɗauka a fejinsa. Shi ne fa abin da fa muke ciki. Duk karatuttukan nan da zan zo in zauna a shafe awa ana su kwana cikin Ƙur'ani da hadisi, shi wannan duk bai kai ya burge shi ya iya ɗauka ya sa a fejinsa wani ya gani ya amfana ba. Amma yau kana wani abu, to wani kuma bai taɓa jin karatuna ba. Yanzu idan wani abu ne na zage-zage da soki burutsu, shi kuma yanzu wannan zai ɗauka ya sa. Kaga wancan shi bai taɓa ji na ba, bai taɓa sauraro na ba, sai a wannan gaba sai ya ɗauka ni dama kullum aiki na kenan in zauna ne wannan soki burutsu. Ya mun adalci? Bai mun adalci ba. To wallahi tallahi dole mu canja salo, ya zama ilimi da karantarwa. Irin wa'annan abubuwa, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wannan ayar malamai sun ce kaza wajen tafsirinta, wannan fa shine ilimi, shine zai gyara ka, shine zai gyara ma zuciyarka, shi zai gyara ma alakarka da Allah, shine kuma turbar mun tsira. Wannan abubuwan na raddi da kaza bujurowa suke, ka bar ban daki ne, duk wanda ka gan shi a ciki larura ce ta kai shi. Yanzu in baka da buƙata haka kawai zaka shiga ban daki ka zauna ne? To haka raddi, in kaga ana wani raddi kaza, kamawa ta yi. Amma yau sai kuka mayar da raddi shine addinin ku.
Raddi shine abin sauraron ku, raddi shine kuke yaɗawa. Asalin karatu na Allah ya ce, Annabi ya ce, wanda zai gyara zuciya, ya gyara alaka da Allah, ba ku damu da shi ba. Wallahi duk mai wannan mun barranta da shi. In yana tsammanin shi ɗalibinmu ne, la, nahnu minhu bara. Wallahi mun barranta daga gare shi, mun barranta daga gare shi. Wannan ya zama dole mu gaya muku, domin wannan shine ta tunani. Dole mu gaya muku wannan, ko in muku daɗi ko kare muku daɗi.